Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni. An buɗe wani sabon filin daga a yaƙi da ta'addanci yayin da ƙasashen yammacin duniya ke girke sojojinsu a yankin Sahel domin karya lagon ƙungiyoyin masu fafutuka. Wasu tsofaffin ma'aikatan ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières sun shaida a BBC cewa wasu ma'aikatan ƙungiyar na zuwa wurin karuwai a yayin da suke aiki a Afirka. Yanzu haka dai ƙungiyoyin masu fafutuka da ke da alaƙa da ƙungiyar IS da kuma Alƙa'ida sun ƙara, wato suna ƙara kafuwa a yankin Sahel. Saboda haka ne ƙasashen duniya suka fara girke sojojinsu a yankin domin katse musu hanzari. Sojojin Faransa na farautar masu fafutukar a yankin na Sahel, sannan akwai dubban sojojin kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali. Amurka kuma na gina wani sabon katafaren sansani a Niger. To, wakilin BBC Alistair Leithead ya je yankin don ganin halin da ake ciki. Kadi Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
As we move to the door,
Dakarun Amurka na musamman suna ba takwarorinsu na Afirka horo a hamadar Sahara.
I'm going to try and peek
A wajen ƙasashen Afirka, wannan babban atisaye dama ce ta koyon dabarun yaƙi na sojojin ƙasashen yamma.
Is in this door.
Ga su kuwa sojojin Amurkan, abokai ne suka samu da za su taya su yin yaƙi.
The Sahel is a really important
Yankin Sahel wuri ne mai mahimmanci a wurinmu saboda Alka'ida da sauran ƙungiyoyi masu alaƙa da ISIS da suke ƙara ƙarfi. Idan ba mu yi amfani da wannan damar don kawar da su tun yanzu da abin yake da sauƙi ba, to za mu sha wuya nan gaba.
Amurkawa da dama dai ba su ma san cewa akwai sojojin ƙasar 800 a Nijar ba, har sai bayan da ƙungiyar IS ta kashe huɗu daga cikinsu. Daga nan ne tambayoyi suka taso akan me ma sojojin suke yi a wurin. Amurka dai tana kashe kuɗaɗe a faɗin Afirka. Wannan wurin tashin jirgin sama na miliyoyin daloli ɗaya ne daga cikin sansanonin da Amurka ke samarwa domin nuna ƙarfinta a ƙasashen yankin Sahara. Birnin Agadas ya kasance cibiyar masu hada-hadar fataucin mutane a yankin na Sahara tun bayan da Libya ta fada cikin rikici a 2011. Sana'ar fataucin dai tana ba ƙungiyoyin jihadi mafaka, amma ɓata garin jami'an gwamnati a Nijar ɗin ba su da zuciyar hana sana'ar. Shin ko girman cin hanci da ya sa hakan ke faruwa yana damun ka?
Yes, of course.
Haka ne, abin ya dame ni matuƙa. Abu ne da aka daɗe ana yi, ana samun kuɗi sosai da shi. Ga kuma ƙungiyoyin jihadi da su ma suke cikin fataucin mutanen, suna samun kuɗi sosai.
Kasancewar su a wurin dai ya sa sojojin ƙasa da ƙasa zuwa yankin na Sahel. Akwai dubban sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali mai maƙwabtaka da kuma sojojin Faransa masu aikin yaƙi da ta'addanci. Abin da hakan ya kawo dai shine wani sabon fagen yaƙi da ta'addanci a yankin Hamadar Sahara.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sojojin da ke biyayya ga kwamandan sojan nan na gabashin Libya Khalifa Haftar sun ce sun kwato wasu mahimman tashoshin lodin mai guda biyu daga hannun wasu dakarun sa kai. Wani babban jami'in ma'aikatar mai ta ƙasar ya ce yana fatan za su ci gaba da fitar da man zuwa ƙasashen waje cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Shugaba Trump ya ce ya umarci hukumomin gwamnati da su sake haɗa iyaye da yaransu da aka raba su bayan sun tsallaka cikin Amurka daga Mexico. Rahotanni sun ce ya furta hakan ne a lokacin wani taro a fadarsa ta White House. Mai ɗakinsa Melania ta kai wata ziyarar bazata a wata cibiya da ke Texas, inda ake tsare da yaran 'yanci rani. Firaministar New Zealand Jacinda Ardern ta zama shugabar farko a duniya da ta ɗauki hutun haihuwa bayan ta haifi ɗiya mace. Yanzu mataimakinta Winston Peters shine zai yi riƙon ƙwarya na tsawon makonni 6. Shugaba ta baya da ta haihu tana kan karagar mulki ita ce Benazir Bhutto ta Pakistan a 1990, amma ta koma bakin aiki ne bayan kwana ɗaya kacal. Wani binciken BBC ya bankaɗo wasu zarge-zargen cin zarafin mata da ake wa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin agaji mafiya girma a duniya. Wasu tsofaffin ma'aikatan ƙungiyar Medecins Sans Frontières Sun faɗa BBC cewa sun ga wasu ma'aikatan ƙungiyar na zuwa wurin karuwai a Kenya. Ɗaya daga cikin waɗanda suka tsegunta labarin ya ce a Liberia kuma ma'aikacin agaji zai iya neman saduwa da mace kafin ya bata magani. Ƙungiyar ta Medecins Sans Frontières dai ta ce ta yi baƙin ciki matuƙa da jin waɗannan zarge-zarge, kuma za ta gudanar da bincike. Ga dai Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Medecins Sans Frontières ko MSF tana daga cikin manyan ƙungiyoyin agaji a duniya. Tana kai magungunan da ake matuƙar buƙata da ma'aikata a ƙasashe masu haɗarin gaske. To amma BBC ta zanta da wasu mutanen da suka ce wasu ma'aikatan agajin suna ci da gumin mata masu rauni. Wakilin BBC ta ce sun kwashe watanni suna zantawa da tsahin ma'aikatan ƙungiyar mata, kuma dukansu sun ba da labarai da suka yi kama da juna sosai na tozartawa da wulaƙanta mata da kuma nuna musu wariya a cikin ƙungiyar. A wasu lokutan ma ana amfani da karuwai a wajen aiki. Wannan binciken bai shahi likitoci da nas-nas ba. An shaida wa BBC cewa wasu ma'aikatan tahiyar da ƙungiyar ne ke amfani da iko ta hanyar da bata dace ba. Wata tsohon ma'aikaciyar MSF daga London ta faɗi abin da ta gani lokacin da ta je Kenya.
Akwai wani babban ma'aikaci da ke kawo 'yan mata a harabar MSF. Ba zan iya tabbatar da ko suna saduwa da juna ba, to amma an san cewa suna yi. 'Yan matan ƙanana ne sosai kuma ana raɗe-raɗin cewa karuwai ne. Mutane ba su iya ƙalubalantarsa ba saboda muƙaminsa.
BBC ta kuma gana da wata mata a Turai da ita ma ta fasa kwai. In ji ta, wani babban ma'aikaci ya ce zai yiwu mutum ya yi lalata da matan da ke samun taimakon magunguna a madadin magungunan.
Ya ce abu ne mai sauƙi sosai ka yi musayar magani da 'yan mata. Yana nuna cewa ƙananan 'yan mata da yawa waɗanda Ebola ta hallaka iyayensu za su iya yin kowace irin lalata don a ba su magani.
Ko shi da kansa ya je can?
Eh, ya je can. A zahiri ma yana alfahari sosai da hakan. Ya faɗi wannan a gaban mutane uku zuwa huɗu da ke can. Kuma ya shaida min haka gaba da gaba. Me hakan ke nufi?
BBC bata iya tabbatar da wannan ikirarin ba saboda matar bata a Liberia a wannan lokacin. Da BBC ta tuntuɓi MSF, sai ƙungiyar ta ce tana buƙatar ƙarin bayani don yin bincike. Wata tsohuwar ma'aikaciyar ƙungiyar likitocin a Afirka ta ce zuwa wurin karuwai abu ne da ya zama ruwan dare.
Akwai wani abokin aikina da ya manyanta wanda a zahiri ya tare da wata mata a harabar makarantar. Shekarunsa 50 da ɗoriya, ya girme ta sosai. A fili take cewa karuwa ce, amma yana kiranta masoyiyarsa. Na kuma ga wani abokin aikin da ya shiga makewayi da wata karuwa. Na santa saboda tana aiki a wata mashaya. Ta ce min sun sadu da juna kuma ya biya ta.
BBC ta ga wani rahoton MSF na cikin gida inda ta ce tana bincike kan zarge-zargen yin lalata tun 2016. Rahoton ya nuna cewa kashi ɗaya cikin uku na ma'aikatan da MSF ɗin ta tuntuɓa sun ce an shafa jikinsu ta hanyar da bata dace ba. A bara kawai ƙungiyar ta kori ma'aikata 19 akan batun lalatar. MSF ɗin ta ce ta duba takardunta, to amma bata gano komi ba game da zargin da aka yi wa ofishinta na London. Ta ce ta ji takaicin zarge-zargen, to amma tana fatan wasu mutanen za su ƙara hitowa fili a yanzu.
To a ci gaba da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da ake a Rasha, ɗazu-ɗazun nan aka kammala wasa tsakanin Argentina da Croatia. Croatia ce ta yi nasara da ci 3-0. Rebic da Modric da kuma Rakitic ne suka ci ƙwallayen. Yanzu dai Croatia ta samu zuwa zagaye na biyu na gasar. To tun farko kuma a yau ɗin an yi karawa biyu tsakanin Denmark da Australia, sannan Faransa da Peru. Ga dai wakilinmu a Rashar Aliyu Abdullahi Tanko da ƙarin bayani.
An kammala wasa, Faransa ta samu gurbi na zuwa zagaye na biyu bayan da ta doke Peru da ci 1 mai ban haushi. Sannan ɗazu an tashi kunnen doki tsakanin Denmark da Australia. Kenan Australia an fitar da ita daga cikin wannan gasar. A gobe kuma akwai wasu wasannin guda uku, daga ciki akwai na Nigeria da Iceland wanda ke da mahimmanci ga ƙasar sosai. Akwai kuma wasan Brazil da Costa Rica, sai kuma kece raini tsakanin Serbia da Switzerland.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mun kwana lahiya daga na London.